Taƙaice dangane da abin da ya shafi matsayin ilimi da kuma tasirin ilimi wajen bunƙasar al'umma, al'umma kowace irin al'umma. Ya ku masu saurare na, ine muku wasu ci da kaina da tsoron Allah. Ku sani lallai Musulunci ya ba da kulawa ta musamman game da abin da ya shafi harkar ilimi. Matuƙar kulawar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bamu, kulawa ce wadda mafi ƙololuwa a wajen daraja shine ta yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗauke mana jahilci. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗauke wa al'ummar Musulunci jahilci ne ta yadda ya zamto farkon abin da ya fara sauka na wahayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ikra, wato kayi karatu. Wannan dalili ne mabayyani akan muhimmancin ilimi wajen samar da hankali da tunanin ɗan adam, a bambance shi daga dabba da wata halitta da ba shi ba. Kuma shi wannan ilimi da Allah Subhanahu wata'ala ya bambanta mu kuma ya umarce mu da neman sa, da shi ne ake kaiwa mafi ƙololuwar matsayi a duniya da lahira. Ya tabbata a cikin nassi na Alƙur'ani, wanda ya sani da wanda bai sani ba, ba za su taɓa zamtowa daidai a wajen Allah Subhanahu wata'ala ba. Lallai ma'abota ilimi su ne ma'abota babban matsayi a cikin wannan addini namu, addini farikal. Allah Maɗaukakin Sarki da kansa yake cewa, shin za su daidaita waɗanda suke da sani a cikinku da waɗanda ba su sani? Lallai wannan tambaya da Allah Subhanahu wata'ala ya yi, ba kowa zai tunata ya faɗaka ya gane abin da Allah yake nufi ba sai ma'abota hankula. Kamar yadda ya tabbata, matacce da rayayye ba za su zama ɗaya ba. Masani mai ilimi shine rayayye, marashi ilimi ko da ko yana rayuwa matacce ne. Haka nan mai ji da kurma ba za su zanto ɗaya ba. Mai ji shine wanda yake da ilimi, ilimi na addini ya hada da ilimin zamani. Kurma shine marashin dukkan ilimi, musamman ilimi na addini. Sannan mai gani da makaho ba za su zanto ɗaya ba. Mai gani shine wanda yake gani da hasken ilimi, makaho shine wanda ga kurukurun idanuwa amma baya gani da haske na ilimi. Ya ku bayan Allah, ku sani ilimi shi haske ne, yana shiryar da mai shi zuwa ga hanya madaidaiciya, ya fitar da ma'abocinsa daga cikin dubbai zuwa ga haske. Ya ku yan uwa masu tarin daraja, ya tabbata dan matsayin ilimi da ɗaukakar darajarsa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halatta mana cin abin da malamin kare ya farauto ya kawo mana, wanda da kare zai yi farauta ya kawo, matuƙar.